Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, Allah Ubangiji yawa wannan, musamman dai malamai da kuma iyaye wayanda suka tsaya suka ga cewar wannan gurin ya kai wannan gacin, Allah ya masa albarka. Akwai yaro Abdul Kudus, ina ganin da ya zo ya yi karatun Alkur'ani, ya karanta Suratul Rahman, Allah ya masa albarka. Ban san ko mutane sun lura da makarijin huruf ɗin yaron ba, kamar yura'i ha sosai, yana damuwa da ita, inda har ya fara karatunsa ya ƙare yana lura da makarijin huruf, kowane harafi na fita daidai. Kuma abin da ya bani sha'awa shine muryarsa ce. Ban san ko an gane yanzu, irin yaron muryarsa ce, kuma duk da muryar akwai yaranta a ciki, amma ta shiga. In mutum yana sauraro zai ji ana karatun ƙur'anin, kuma abin yana sauka yana haɗuwa. An gane me nake nufi? Da karatun da kuma yarantar suna tafiya tare. Allah ya masa albarka. Su malaman, Allah ya masa albarka. Iyayen kuma da suka tsaya a kansa, gaskiya a ƙara jurewa, Allah ya ba da lada ga baki ɗaya. Abin da aka ce za a bayani akan illa ce ta shaye-shaye, ina kallon wannan ba malamin addini bane kawai zai da a ce an samu ɗan NDLEA, ina kallon is in better position ya mana bayani akan illa ta me, ta shaye-shaye, ba ma malamin addini bane gaskiya. To shi yasa lokacin da aka ce zan yi magana kan illar shaye-shaye, ina ganin ko jiya ko shekaran jiya malam ke ƙara gaya min ne ko yaushe. Wato abin da ya zo a zuciyata shine ba na buƙatar in buɗe ƙur'ani ko in buɗe hadisi, domin wani abu ne a yana muna kallo. Akwai abubuwa da dama waɗanda in suka shiga cikin al'umma an samu matsala, wanda suna shiga cikin al'umma an samu matsala, kuma shi ne matsalar da muke ciki yanzu. Domin in muka ce za mu yi magana akan illa ta shaye-shaye, ba matsala ta bace kadai, ba kuma matsalar gwamnati ba ne, ba kuma matsalar al'umma ba ce, sai an haɗa kai gaba ɗaya har mu iya kaiwa gaci wajen warware wannan matsalolin. Idan al'umma ba ta rabu da 'yan shaye-shaye ba, ƙwaya ƙwaya, idan al'umma ba ta rabu da bokaye ba da 'yan tsubbu, wannan al'umma babu ita ba zaman lafiya. Kun ga waɗannan abubuwan guda biyu, shaye-shaye da kuma 'yan me, 'yan tsubbu, waɗannan bala'in matsala ne a cikin al'umma. To kuma sai lokacin da al'umma suka fahimci haka, suka fahimci yaƙi ne za a yi na musamman ga waɗannan abubuwa kafin mu zauna lafiya. Ba mu jin daɗin 'ya'yanmu in suna shaye-shaye, al'umma ba ta jin daɗinsu in suna shaye-shaye, yaro baya morar kansa in yana shaye-shaye. Kan nan kuma mafiya akasari duk yaron da kaga ya fada a cikin shaye-shaye, akwai gudunmuwar da iyaye da al'umma suka yi wajen wannan aiki, ko sun sani ko ba su sani ba. Asali ƙa'ida ta addini na shari'a, duk abin da yake zai bugar da ɗan adam ya sa ka rasa hankalinka, giya ce kuma haramun. Magana ke cewa kullu muskirin, ya ce khamrun, duk wani abin da zai iya bugar da ɗan adam ya sa shi maye, in ma magani ne, in ma wata ƙwaya ce, in ma wani abu ne ɗan adam zai aikata ya sha shi, wannan abin giya ne kuma haramun ne. Daga cikin manyan kaba'irai akwai ta. Idan ɗan adam yana yin ta, ba a yafe masa don mujiradin kawai ya ce astaghfirullahi, sai ya daina kuma ya yi tuba. Kenan in muka ce tuba shine ɗan adam ya bi matakai na daina wannan abin, ya daina, ya yi nadama, ya sauransu, ya bi hanyoyi na barin wannan aikin kafin Allah ya karɓi tubansa. In aka mutu ana kai, Allah na iya ƙona ɗan adam ya shigar da shi wutar jahannama. Da aka ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Idan kaga Allah ya fi wa ɗan adam sauran zunubai, sai ya bar wannan kaba'ira ɗin. Allah ce waɗanda suke nisantar manya-manyan kaba'ira da kuma zunubi, sai ɗan abin da ba za a rasa ba, wanda ni da kai duk muna yi, mukan yi laifi ba san mun yi ba, Allah na yafe mana ko ba mu yi istighfari ba wa'annan, amma sai mun nisanci wa'annan manya. To cikin manya-manyan nan akwai wannan shaye-shaye da ake yi. Shaye-shayen bai tsaya ga maza ba, bai tsaya ga yara ba, musamman cikin al'ummarmu, bai kuma tsaya da 'Yan mata ba da kuma matan aure, kowa na yi. Akan wahalar da malamai sosai, mutane a je a yi taiwa mace ruƙiya, wallahi ƙwaya ta sha. Da yawa daga ciki ƙwaya ce mujarradi. Akwai lokacin da nake nan Banex, an kamun wata mace wai tana da irin wayannan matsalolin. Na yi ta masa ɗan tambayoyi, ka ce ai a nemo abin nan malami. To mun ɗan tattauna, na ce a kawo min ita mu ɗan yi hira. Da muka yi hira dai, ƙarshe dai sai na fahimci 'yar ƙwaya ce. Kuma shi uban bai san tana shan ƙwaya ba, mahaifiyarta ba ta san tana shan me ƙwaya ba, amma na kira wasu ƙawayenta sun tabbatar da cewa fa tana ɗan taɓawa. Shi kuma abin da uban ya ɗauka, ya ɗauke ta shi is so innocent a ce ta sha ƙwaya, amma 'yar ƙwaya ce. Ba mu iya cewa kawai ku daina, sai mun koma mun duba root of the problem ɗin mun warware. Yau matsalar da muka tsinci kanmu a kai, kun ga wannan matsalar na 'yan waɗan ba kuna kallon na tattara mutane a daji ba, a kwashe mutane, a kashe jama'a, a yi barna, a yi sauransu. Wallahi in akwai abin da yake aiding wannan ya kawo wannan bala'i, akwai shaye-shaye a cikinsa. Zan ba ku misali, akwai wata unguwa da muka yi nan, in mutum yana garin Abuja ya san Keta ai. Mun buɗe wata center a Keta ta da'awa. Wato mun samu waɗannan Fulani a wannan lokacin da suke nan area. Kun san me suke? Duk abin da kake tunanin ana sha suna sha, ƙwaya da sauransu. To babban problem ɗin da aka samu, mutum ɗin da ya fara shaye-shaye, legitimate business baya iya maintaining ɗin wannan lifestyle ɗin. Duk mutumin da ya fara shaye-shaye, to wato sana'a ta halal ba ta iya ɗaukan nauyin wannan rayuwar da ya fara. Shi yasa daga lokacin da kika ga ɗanki ya fara miki ɗauke-ɗauke mai a gida, to ki san wani abu ya faru. To shi sa mutumin da aka wayi gari yana ɗan kiwon shanunsa, ya je ya dawo a sai da nono da sauransu, yanzu ya fara shan ƙwaya, yana shan crack, yana shan wasu abubuwa, Rohypnol, abubuwa iri-iri yana sha. Wannan sana'a ba za ta iya ne ɗaukar nauyin wannan rayuwar da ya shiga kansa ba, wallahi sai ya fara sata. To shi sa in ya ce wai business zai, riba ba ta iya maintaining din sai da ƙwaya, sai kai sata. Shi sa daga lokacin da kika bar ɗanki ko ka bar ɗanka ya fara shaye-shaye, na farko ki gane kin fara samar da mahaukaci kuma kin samar da ɓarawo. Sata zai fara ma don daga gida zai fara, domin daga lokacin da yake so ya sha wannan abin, ya shiga cikin wani tashin hankali. Wallahi duk yadda za a iya samu kuɗi zai, in ya ga wani a hanya zai iya buge shi ya karɓi kuɗinsa, ya karɓi handset, ya karɓi sauransu, ya je ya yi wannan shaye-shayen. Kuma za ka yi mamaki, sai ka zo ka tarar kai kana da miliyoyin kuɗi a gida, kana da manya-manyan gidaje, kana da manya-manyan motoci, amma an kama ɗanka ya ƙwaci handset ta 20,000. Domin me? Yana so ya ɗan me? Ya ɗan sha wannan ƙwaya ya sha. Barin mutane kalle-kalle wasu abubuwa da babu gaira babu dalila daga cikin matsaloli, daga nan suna koyo abubuwan da wallahi zai baku mamaki. Jiya kawai ina kallon wani program a TV, Allah Ubangiji ya babu ɗana a gurin. Kawai sai na ga da namiji da namiji suna sumbata junansu, kuma normal. Aka ɗan yi abin farse, na gode wa Allah babu wani ɗami a gurin. Ina so in gaya muku akwai abubuwa da dama wanda suke zuwa su zuwa ɗan adam muguwar illa ba ku sani ba ta wa'annan hanyoyin shaye-shayen kuna gani. Kan nan na biyu, akwai wa'anda kuma kuke kallo shaye-shayen ya fara zama yayi. Duk wanda ya shigo gidan yanki normal ko ai ƙawarta ce. Ina ganin kuna wannan tunanin, ana cewa ƙawarta ce, ana cewa kaza ne, ai abokin ɗana ne, shi mutumin kirki ne, ai wane ne, kaza kaza ne. Wallahi wa'annan sukan taimakawa yaro ya zo ya lalace. Tarbiyyar da ake zamanin nan ba irin ta da bace. A da idan ɗanka ya bar gidanka, duk inda ya je ruwa ta sha, ba matsala. Lokacin ba ma damuwa da ina ɗanka zai je, domin duk inda ya je akwai tarbiyya a gurin. A yanzu ɗanka in ka sake ya bar gurinka, har a cikin masallaci zai iya lalacewa. Cikin masallaci sai ɗanka ya lalace.
Mun samu mutane da aka kama suna luwaɗi da yara a cikin masallaci. A Islamiyya an samu ya an ɓata yara a Islamiyya. Malamin Islamiyya ma in ba a sa masa ido ne ba, sai a samu shi ma na sayan ƙwayan. Wata ran in ta rikice zai aiki ɗanka ya ce je siyo masa. Abin ya wuce inda kake tunani. Kenan zamani ne da ake sanya ne idanu, a sanya hannu, a sanya ƙafa, a sanya zuciya. Kan nan kuma zamani ne na faɗa da baki, ba zamanin shiru ba ne. Ɗanka wani lokacin sai kun ta yaƙi da shi kafin ya kai gaci, ba wai don kana ƙinsa ba, don kana so ya zama mutumin kirki kuma ya amfani kansa. Sana'a ta ƙwaya tana daga cikin sana'ar da take booming a duniya yanzu. Duk wanda ya zo ya fara ta, sai ka ga ɗan ƙanƙanin lokaci ya zama mai kuɗi. Ɗan adam kuma na sha'awar mai kuɗi, yana so shi ma ya zama irinsa. Hukumar da aka ce ta ɗauki nauyin abin, ta zo ta kula da abin, wani abin in ka zo ka sa ido ka gani, sai ka tarar da gaske aikin ake yi ko kuma a'a, ana da ƙarancin ma'aikata. To shi ma sai in ce wani abu ne da ya kamata a tashi da gaske. Babu wata unguwa da ba a san waɗanda suke sai da waɗannan mai ƙwayan ba. Babu wani mutum wanda yake ɓoyayye ne. Akwai wasu kemis kemis ɗin aikinsu ne, su suke yi kuma an sani. Idan aka tambaye mutanen unguwanni sun sani. Wani lokacin damuwa ce, wani lokacin abin zai baka mamaki yadda ake introducing ɗin yaro sai ya fara shaye-shayen. Wani lokacin fatoyin wasu malaman sai ya rikita yaro. Zan ba ku misali ɗan ƙanƙani. Wasu na ce da ku ba ayoyi ba ne ake jawo. Wato wani yaro ne ya je, wani mutumin kirki ne ake ban labarin, irin mutumin arziki, kuma ana alfahari da ɗabi'ar yaron. Sai ya nemi wata yarinya zai aura. Da ya nemi yarinya zai aura, along the line sai shaiɗan ya shiga mai tsakani, sai ya fajirci da ita, sai ta yi ciki. Sai aka ce wai bari a rufe asiri. Da shi da ita sai suka danne suka rufe asiri, aka yi forcing, aka shiga aka ɗaura auren a haka, aka yi rufa-rufa. Yaro ya ci gaba da rayuwarsa. Da ya ci gaba da rayuwarsa, sai damuwa ta fara zo masa. Shi yanzu yana ganin ya halaka. Bayan ya aure kuma sai idanunsa ne ya buɗe, ya ɗauki lokaci yana cikin damuwa. Wannan damuwar duk inda ya je sai ya ce Allah zai yafe masa kuwa, ya matsayin wannan ɗan? Ya rinka samun fatawa mabambanta juna. Ƙarshe sai ya fara yin wasu abubuwa kamar yana nema ya fita daga me hayyacinsa. Yaron nan ƙarshen ta kun sai ina tafi? Sai ya tafi gurin wani abokinsa, ya ce shi yanzu baya jin daɗin garin gaba ɗaya. Sai ya ce ga ɗan wani abu ya ringa ɗan tsotsawa zai samu mai sauƙi. Yaron da a zahiri mutumin kirki ne sai ya fara wannan tsotsa-tsotsa, kuma tabbas in ya tsotsa zai ji lafiya ne lau. Domin babban matsalar ɗan ƙwaya, kun san mai matsalarsa? Shi mai laifi ne a yi. Domin na ce da ku lifestyle ɗin shaye-shaye sai an yi haramun. Idan kuma aka yi haramun, yanzu shi kuma rayuwarsa tana cikin mai kunci da tsoro. Da haka baya iya maintaining balance a rayuwarsa sai ya sha ƙwaya, domin ya san wala Allah yana da case ya fi 100. 'Yan sanda na neman sa, sojoji na neman sa, 'yan banga suna neman sa, ya yi laifi a can, ana kotu can, ya gudu can, yana cikin tashin hankali wanda ƙwayar ta jawo masa. Kan nan baya samun balance, ya kuma sha domin ya fita daga cikin mai hayyacinsa, ya iya maintaining wannan rayuwar. Shi yasa da zaka zo ka kama ɓarawo yanzu wanda ya shigo ya sata, wato duk dukan da za ku yi masa a banza, bai ma san yayi ba. Da haka zai dube ka mana gasa maka maganganu, ka gama ganganu. Amma da za ka aje shi bayan kwana 3, abin ya fara ne, sai ka ji gabansa yana ne faɗuwa. Yanzu abin ya buɗe, yanzu ya fahimci ashe shi fa ɓarawo ne da gaske. Amma da gani yake shi daidai yake yi, ba a fahimce shi ba ne saboda ƙwayar. To shi ma wannan yaron cikin ƙanƙanin lokaci sai fara shaye-shaye. Kafin ka ce mai yaro mutumin kirki ma ya koma shaye-shaye. To Ina kallon sai da abin ya zo guri na, muka yi maganganu, sai na koma ƙarƙashin ƙasa na ƙoƙarin na nuna masa cewa laifin da ya yi a baya wannan Allah ba zai bi shi da wannan laifin ba. Na nuna masa kaza ɗan ma babu matsala, abubuwa dai masu ɗan ma'ana. Ban sani ba ya daina bai daina ba, amma ina fatan a ce ya daina. Waɗannan abubuwan na da yawa sosai. Mata suna sha, kun sani matsaloli da ake da shi tsakanin miji da mace ɗan ƙanƙani wacce za ta zo ta kawo. Mazaje, waɗannan matan da suke shigowa cikin gidanku ba sa shigowa sai kun fita aiki. Idan kana gida baka san matarka tana da ƙawaye ba, ba ka taɓa gani. In kuma kana so ka gwada, kana fita sai ka rasa wa yake musu waya ta shigo gidan. Da haka mafiya akasarinsu daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 3 ake zuwa gidanka. 11 ka fita kana tafi aiki, ƙarfe 3 ka dawo, su ma sun watsi. Me yake faruwa a gidanka? Wallahi baka da masaniya, baka da ilimansa. To abin da nake son faɗa muku shine tashi za a yi da gaske mu gaya kanmu me gaskiya. Ita kuma hukuma ta fahimci duk irin bindigogin da ta raba jami'an tsaro, ba za a iya warware matsalar tsaro ba sai an daina shaye-shaye, wallahi. Kuma na biyu, wallahi na sani yanzu muka zo sai a ce a'a, doka ce ta ƙasa ta ba da dama. Boka shi ma problem ne. Boka ɗan tsubbu, inda muke zaune a unguwanmu, wani ɗan boka ya shigo mana ya zama mana problem. Shi yake ba yara irin ɗan tsafin nan na sata. In yaro wai ya shiga gidanka zai gama kwashe-kwashen komai, ba za ku sani ba. To shi kuma aikin boka ne, kuma babu waɗanda suke ɗaure a boka ya gindi kuma irin mata. Ku kun sani, kowa sani, ba ɓoye-ɓoye ba ne. Shi kuma boka fitina ne, fitina ne shi. In ya shigo gari sai yawa garin ne rugu-rugu. Da yawa daga cikin waɗanda suke shiga dajikan nan suke yi ɗaya ɗaya wanda boka bai bashi maganin bindiga ba. Haka ne, ya bashi maganin bindiga, ya bashi maganin ƙarfe, ya bashi maganin bata, kaji mahaukaci, ya ba abin da bai bashi ba. Da haka sai ya tashi shi yana ganin cewa in ma ya ba abin da zai faru, in kuma aka kashe shi sai a ce ɓacin rana ne. Ina fata an fahimta. Kan nan ga kuma influence na wannan ne ƙwayar. Ya sha ƙwaya, malamai in suka sha ƙwayar nan wasu ko duka ba sa ji. Duk abin da kai masa baya ji, kuma in yana kallon ka yadda yake kallon ka daban. To aiki ne wanda wala Allah hukuma za ta yi, misali kamar NDLEA, a ƙarfafe ta, ba irin wannan kwaikwayon da ake ba. Wannan wasan yara ake yi, wannan hana ƙwayan nan wasan yara ake. Tashi za a yi a ƙarfafe ta, inda wanda suke da dama a nan su faɗa haka, a ƙarfafe ta, ta zama tana daga cikin wasu al'umma wanda wani mu ce da ku jami'ai na tsaro masu ne ƙarfi, kuma a ƙara yawanta, kuma a shigo da al'umma a ciki, domin waɗannan 'yan ƙwaya, musamman masu sai da ita, a ga an kai abin mai ƙasa. Mu gane akwai kuma wani abu daban. Ɗan adam, musamman 'ya'yanku, su rinka ɗan samun lokacin fusa, lokacin ɗan walwala haka. Idan ka riƙe mutum bai da wata walwala, wani lokacin kana da ɗa, ka ɗan riƙe sa ɗan tafi shan shayi mana. Ku gane, idan yaro yana da wata hanyar da yake ɗan zuwa ɗan yi wani abu mai ɗan fusa, ɗan wani abu, sai ya manta da wancan. Idan ba kai masa ba, zai nemi hanyar da zai wahala. Barin fito muku da abin a fili. Idan kana da 'ya'ya, wataran ka ringa ɗaukar su ko da a sati so biyu, maybe a sati so ɗaya, ko sati biyu so ɗaya, ko wata so ɗaya aka ɗauki albashi. An gane me nake nufi? Aka ɗauki albashi sai a yi, sai ku zo ku fita da yaran, a ɗan fita, a ɗan sai ɗan shayi, a ɗan sai ɗan wasu abubuwa, a ɗan yi ɗan abin, a ɗan yi ɗan zagaye, ba a makale ba. Domin idan ba kwa yi musu haka ɗin, to wataran zai bi abokansa ko kuma wasu su fita yin irin wannan abin, kuma daga nan gurin wani abubuwan suke faruwa. Da yawa yaran sun lalace, wani ba sani ba. Akwai da yawa yanzu 'ya'yan suna shaye-shaye ba sani ba. Kan nan na gaba, Ku rinka gaya wa 'ya'yanku, duk 'yanku da za ta fita ko ɗanka, ka ce duk abin da aka bashi a waje kada ya karɓa, saboda duniya ta canza. Yanzu cingam akwai ƙwaya, alewa da ake sha akwai me? Akwai ƙwaya. Wani kawai zai zo kai dalla ga ɗan wannan. Kaga samarin suna dariya ko? Sun sani, sun sani. Mu kuma da muke iyaye ba mu sani ba. Shi yasa wani lokacin kun ga babban ɗanku, babban ɗa, ka ba shi ƙarfi a gida. Idan ka ba shi ƙarfi a gida, abinda idanunsa yake nuna masa yana gani, kai babban, kai uban mai, wallahi ba ka gani. Duk wani motsin da ake shi yana kallanta. Idan kuma ka kashe masa ƙarfi, shi kenan. Shi yasa wani lokacin za ga babban ɗanka ya wuce gona da iri, ko wajen dukan yara ko sauransu, kada kai masa faɗa a gabansu, ka ce daidai ne, ka ba karya shi, yi kaza. In kun shiga lungu ka ce kai, ba a yin haka, ƙannan ka ne, kada ka yi kaza, saboda su su riƙa kallon fa ashe yana da me, wani irin fawa. To wannan yaron ɗan zamani ne, ya fi mu sanin abin da yake ne tafiya. Wallahi mu ɗin da ba mu san komai ba. Na taɓa cewa da wani yaro, na ce ni ba zan ba ta handset ba, sai ya bushe da dariya. Yaro ne ɗan ƙarami kusa da ni, ya ci baba ka bata ya fi sauƙi. Yi ce wallahi ka bata kawai, ce Allah ya ce wallahi ba ta baba, kawai ka bata ya fi ma sauƙi. Ya ce shi ya san mata da dama wanda ba su da handset a gida, amma suna da handset a makaranta. Ba ta da namba a gida, amma a makaranta suna da me? Namba. Tana da komai, tana da Facebook page, tana da layi, tana da komai, amma a gida ba ta da waya. Sai ce gara ka bata ka dan sa idanu. To abin da nake so shine yaran suna da yawa, wani lokaci ya yi ƙure, kamar da nake faɗa muku, hira ce ba abin nan ba ne. Amma dai abin da nake faɗa muku shine dan Allah mu tashi gaba ɗaya mu yi ƙoƙari. In ba haka ba wannan abin za ta ƙare mu. In yaran mu suka zama ƴan ƙwaya za su ƙare mu. Barin gaya muku na guda ɗaya, kun san yanzu, ku yi haƙuri, kun san yanzu ɗan wa'anda ba ma musulmi ba sun ma fi mu samun ɗan sauƙin abu. Kun san dalili? Su suna shan giya, su suna ɗan shan giya. Da haka tun da shan giya is open, zai sha giya ba ta taɓa masa ƙwaƙwalwa kamar wa'yancan. Mu kuma nan gurin tun da ba a shan giya, abu ne da ake yi ne a ɓoye, sai aka yi creating wasu abubuwa aka ɗora. To mu shari'a ta hana mu shan giya kuma ta hana mu wannan, amma bata ce ana shan soɓo ai, ana shan yawwa, ana shan kunun zaƙi, ana shan abubuwa. Ka dinga kawo wasu abubuwa a gida ana yin, Allah ya hore. Kuma a fita a ɗanyi ɗan wasu abubuwa yana da kyau. Yaro ya ji akwai wata hanyar da yake more rayuwa. Ina fata an fahimta, ba sai ya je ya buɗe na abai baɗan ba. Kuma dan Allah a samu lokaci yara a ringa ɗan me, ɗan tattauna da su. Wani lokacin kada ka zo ka ce a wannan yarka ce, da Allah ɗan tattauna da su. Allah ubangije mana jagoranci. Ba na son ɗauki lokacin mu gaba ɗaya kamar da na faɗa muku. Na? Ok, ci gaba da karatun ne? Ai na ga ban fara da wuri bane, kuma na ga time ɗin da aka ce za a fara 10:30, ni kuma na fara kusan to 11. Shi yasa na ce bari ɗan saurara mana. Allah mana jagoranci gabaki ɗaya. Waɗannan harkoki na ƙwaya kamar da na faɗa, da Allah a sani, amma dai waɗanda za su fara ƙoƙari gwamnati ce. NDLEA ɗin na ƙara mata ne power, kuma ta samu man power. A yi akwai wannan, akwai yadda za a yi, a yi sosai, a ta yawo, a ta yawo cikin unguwanni, a haɗa da masu unguwanni, a haɗa da su wane ne, a yi ta shiga duk wanda aka sai na sai da ƙwaya gashi a yi. Kuma ba irin wannan hukunci da muka samu, hukuncin mu ya yi laushi da yawa. Ƙasashen da yake da a serious, in sun kama ka kana sai da ita, ka san hukuncin. Hukuncin mai suke sawa? Kisa. To mu hukuncin da muka sa na ƙwaya yayi ne, yayi kaɗan gaskiya. A yi ƙoƙari a ɗaga hukuncin, ba don wani abu ba, don mu samu tsira. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.